Jama'a, barkanmu da raka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin tashar Jakadan Fasaha, inda a yau tashar za ta tattauna akan yadda iyaye za su kula da tarbiyyar 'ya'yansu ba iya cikin gidansu ba, har a yanar gizo wa suke kulawa, kasancewa batsa sun yi yawa a yanar gizo. Ya za a yi a rage wannan, kuma ya za a iyaye su san ina 'ya'yansu suke shiga a yanar gizo? Kada da ku manta ku danna subscribe button, ka danna ƙararrawa domin samun dukkan abin da muka yi uploading. Kasancewar yadda yanar gizo ta zama kamar yadda matan nan Melisandre take cewa a cikin Game of Thrones, wato "The night is dark and full of terrors", wato dare na da duhu ga kuma 'yan ta'adda da yawa. So haka ma yanar gizo take, inda za ka ga akwai abubuwa masu matuƙar amfani, sai dai akwai lalatattun mutane da suke ganin su ra'ayinsu shine ra'ayi, ba wai ra'ayin da ya kamata mutane su sani ba. Ya za a yi uba ya san cewa ga abin da ɗansa yake yi da kuma me yake? So wannan dalili ya sa mutane aka ƙirƙiri wasu kamar softwares guda biyar waɗanda za su kare ka da kai da iyalanka daga me kake kalla a yanar gizo, wanda iyaye ina ganin su ya fi dacewa su yi amfani da wannan domin ci gaba da tarbiyyar 'ya'yansu. Application na farko shine Custodia. Menene Custodia? Me kuma Custodia zai yi? Custodia wani application ne da yake kula da me yara suke yi. Kuma daɗinta dai abu na farko shine Custodia kusan kowane irin gadget kake riƙewa, wato kowane irin waya ce, tablet ne, ko kuma kwamfuta da kanta kake amfani da ita, iyaye za su iya sanin me ɗansu yake yi ba tare da sun je sun kalla ba, domin sun installing Custodia, wanda shi ba zai ganta a ida ba, za ta yi aiki ta can ƙarƙashin ƙasa, za ta dinga ba iyaye labarin cewa ga fejikan yanar gizon da yake zuwa, ga irin abokan da yake mu'amala da su. Duk da dai kasancewar ta zo a hawa biyu, akwai kyauta, akwai kuma na kuɗin, wanda in ka biya kuɗin wanda shine za ka amfani da ita kamar yadda ya kamata, wanda ina ganin iyaye ya kamata su biya domin sanin mai tarbiyya 'ya'yansu take ciki. Za ka samu ka duba ka ga irin ko message ma, wa suke wa message, wa suke a yanar gizo. Akwai bari da ake so social media, wato dandalin kamar shaƙatawa da irin wannan dai. Duka wani abu da ɗanka yake zai baka wannan application zai gaya maka, za kuma ka bashi damar iya wannan feji za shi kuma wannan feji ba za shi ba, domin Custodia in ka hana zuwa feji, Custodia zai hana zuwa, wanda ɗanka bai san dalili ba, amma at least wannan zai ba da tsaro. Bayan Custodia akwai application da ake kira Microsoft Family. Microsoft Family kamfanin Microsoft ne suka yi shi. So abin da yasa bai zo na ɗaya a cikin review ɗin mu ba kenan, saboda kusan yana yi, amma kuma sai ya kasance gaskiya ya fi ƙarfi a Microsoft abubuwan da suka ƙirƙira kamar wayoyinsu da tablet ɗinsu da kwamfutansu. In kana amfani da abin da ba nasu ba, so in ka sa application ɗin zai baka damar kai tracking ina mutum yake da waye ka hana shi, amma baya samun full access na abin da ya kamata ya kula ma da kuma baka rahoton mai ayanka suke. Application na huɗu shine OpenDNS. Kamfanin nan na Cisco, wato da suke kula da kusan yanar gizo gaba ɗaya, wanda su ne suka yi wannan application OpenDNS. Sai dai shi matsalarsa ya tsauna a routing ne. Kamar in ɗanka, router da ɗanka yake amfani da ita, wato sai yana cikin gida kawai. In ya fita waje dole zai iya amfani da wannan gadget ɗin nasa ya abin da yake so, ba ka sani ba. Amma in yana cikin gida zai zamto zai baka labarin ga fejikan da suke zuwa, ga irin kamar irin dai komai me suke yi a yanar gizo zai baka labari. Abu na kusan huɗu shine akwai Kids Watch. Kids Watch kusan duka abubuwan da ɗanka yake, message me yake kashewa, wanda ƙwarai yana da amfani kuma yana ba da labarai. Sai dai gaskiya mutane marasa gaskiya ana samun suna yawan yin amfani da su, wanda miji wani sa'in yana amfani da shi wajen ganin me matarsa take yi a yanar gizo, wanda gaskiya ina ganin bai kamata ba. Wannan shi yasa ya kasa a cikin review din. Wanda na ƙarshen application da za mu gani shine wani K9 Web Protection, wanda shi ma yana kusan duk abin da Kids Watch yake yi. Shi gaskiya ma mostly haka sun fi amfani da shi domin samun penetrating su sanya kake amfani da abin nan ɗinka. Za su yi installing ɗinsa from far away, wani mai nisa, su zo kuma suna kallon me kake. So.
Kana ganin akwai hanyar da ya kamata ka sake bin don ka ga ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka? Mu haɗu da kai a comment section, amma kada ka manta ka danna subscribe button, ka danna ƙararrawa domin sanin me ya dace. Kuma za ku iya bina a tashar ko kuma a social media akan Basit Musa da Instagram. Yanzu dai nake cewa mu huta lafiya, sai anjima.